Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cewa matuƙar ba a ɗauki mataki ba, to tabbas yaƙin duniya na uku zai ɓarke. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato BZTV. Kada ku manta, idan wannan shine farkon shigo ku, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, ku ci gaba da bibiyan mu domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi. A safiyar yau ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da sanarwar cewar tabbas in dai har ba a ɗauki mataki ba, to tabbas yaƙin duniya na uku zai iya ɓarkewa, sakamakon yadda manya-manyan ƙasashe waɗanda suka nuna tsananin tsana a kan ƙasar Amurka suka fito suke ƙoƙarin fito da makamansu domin su ga sun kawo ƙarshen ƙasar Amurka, wanda hakan shine zai haddasa yaƙin duniya na uku. Ta ɓangare ɗaya akwai shugaban ƙasar Rasha Putin, wanda har gobe yake nan yake yaƙar Amurka ta ɓoye da kuma ta zahiri, wanda a kwanakin nan ya fito ya bayyana cewar tabbas idan har Amurka ta yi ƙoƙarin ci gaba da shiga yaƙi tsakanin Isra'il da kuma ƙasar Iran, to tabbas shi ma zai fito da makamansa da kuma magoya bayansa ya zo ya yaƙi Amurka. Ta ɓangaren shugaban ƙasar Koriya Kim Jong-un, shi ma hakan ce ta kasance, yayin da ya haɗo kan magoya bayan ƙasashensa yake ƙoƙarin fitowa da makamai waɗanda ba a taɓa tunaninsu ba, inda ya zo yake yunƙurin zuwa shi ma ya taimaka wa Putin wajen su ga sun haɗa kai sun yaƙi ƙasar Amurka. Ƙasar Iran ta ƙara gargaɗin Amurka kan cewar kada ta sake kawo mata farmaki, duba da yadda aka sa dokar tsagaita wuta, domin kuwa duk da an sa dokar tsagaita wuta, Amerika ta kawo musu hari har sau uku, wanda sun samu sun mai da martani sau ɗaya. Hakan ya jawo cece-kuce a Majalisar Ɗinkin Duniya. Babu shakka faruwar wannan lamari yana ta kawo ɗauki ba daɗi da kuma musayar yawu tsakanin manyan ƙasashen, wanda har ta kai ga ana ƙoƙarin aiwatar da yaƙin duniya na uku. Wannan ya fito ne a cikin wata sanarwa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a safiyar yau. A makon da ya gabata ma kun ji cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi shugaban ƙasar Iran kan kai hari bayan dokar tsagaita wuta, yayin da ya ce Amerika ce ta farmake su har sau uku, inda ya kai ƙorafi Majalisar Ɗinkin Duniya ba a ɗau mataki ba. Sai lokacin kuma da ya mai da martani sannan za a ga laifinsa, ya musanta hakan. Ta ɓangaren shugaban ƙasar Rasha kuma, wato Putin, ya yi Allah wadai da irin yadda ƙasar Amurka take zubar da mutuncinta a idon duniya, yayin da manyan ƙasashe da kuma ƙananan ƙasashe suke ta Allah wadai da irin abubuwan da take. Sannan kuma ya ƙara da cewa tabbas duk wata ƙasa da ta nemi taimakon ƙasarsa zai ba ta taimako 100% ko da hakan zai jawo mai matsala. Sannan ya ƙara da cewa ƙasar Iran ita ce ta nuna tana buƙatar goyon bayansa 100%. Wannan dalilin ne ya sa ya yi alƙawarin zai taimaka wa ƙasar Iran wajen yaƙar ƙasar Amurka, kuma abin da yake ƙara mai daɗi, ya samu goyon bayan ƙasashe da dama, musamman ƙasar Koriya. Ya samu goyon baya daga gare ta, inda suka ce za su haɗa ƙarfi da ƙarfe su ga sun yaƙi ƙasar Amurka. Babu shakka kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya suka tabbatar, in dai har ba a ɗauki mataki ba, to tabbas yaƙin duniya na uku zai ɓarke. Duba da irin yadda manyan ƙasashen nan suke ta musayar yawu, ake ta kai hare-hare na ɓoye da kuma na fili. Bayan nan kuma irin makaman da ake fitowa da su wasu makamai ne waɗanda ba a taɓa amfani da su ba a faɗin duniya. Hakan ne yasa ake tunanin yaƙin duniya na uku zai iya ɓarkewa, kuma zai iya jawo asarar dubbannin rayuka da kuma dubbannin kadarori. Wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato BZTV Hausa. Kada ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Kada ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode da ziyartar tashar mu mai ɗimbin albarka, wato BZTV.